Sanin kowa ne coronavirus ko kuma COVID-19 ya jawo tsaiko al'amuran duniya baki ɗaya, wato a turance komi ya yi stand still. Al'umma da dama a duniya suna cikin wani hali na ƙaƙanikayi. Bari mu dawo Afirka, Afirka ma bari mu shigo Najeriya, Najeriya bari mu mai da hankali a arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya za mu yi ratse a Kaduna, jihar Kaduna, inda take da al'umma daban-daban masu bin addinai da kuma ainihin ƙabilu da yarurruka daban-daban. Jihar Kaduna an sani ta ba da doka na rashin fita, wato kowa ya zauna a gidansa, inda za ka ga titi shiru babu kowa, shaguna an kulle. Al'umma kuma kowa ya koma gida ya zauna. To wannan ya sa waɗansu suna kuka cewa ba su da abin da za su ci. Bisa adalci irin na gwamnatin, ta ware waɗansu maƙudan kuɗi har miliyan 500 domin a siyo abinci a ainihin taimaka ma al'umma. Sannan kuma aka ɗauko waɗanda ake ganin suna da amana a gwamnatance domin su jagoranci raba abincin nan, musamman ma kwamishinoni da makamantansu. To al'umma da dama ba a rasa ainihin ƙorafi kala-kala cewa wannan abinci da gwamnati ta ba ce a kai musu baya zuwa ainihin gare su. Sannan kuma in ma ya kai ɗin, to baya isan su, ma'ana ba a bayarwa kamar yadda ya dace. Mun zanta da ɗaya daga cikin jagora na raba abincin nan a ɓangaren Kaduna ta Arewa, wato Kaduna North Local Government, wato Kwamishina Hajiya Hafsat Baba, inda ta yi mana bayanin irin tsare-tsare da ta yi nata da kuma irin yadda take rabawa, wanda har muka nuna muku kowane leda da za a ba magidanci akwai taliya guda 10, wato rabin katan kenan, sannan akwai Indomie guda 40, katan ɗaya kenan, sannan kuma akwai galan ɗin man gyaɗa da dai kuma abin da ya sawwaƙa, ko wake ko shinkafa ko kuma gari, wanda yake wannan shi za kan ba magidanci guda ɗaya. Yanzu a wannan rahoto da muke gani ga waɗanda suke ba ainihin al'ummansu na Kaduna ta Arewa bisa jagorancin ita Hajiya Hafsat Baba, inda akan bi layi-layi, gida-gida, a kira sunayen mutanen da ake gani suna da buƙata domin a ba su. A wannan layi da mai kallo yake iya gani, ɗaya layi ne da ke ainihin anguwan Mai Burji, wato a ƙarƙashin Kaduna ta Arewa, wato Kaduna North Local Government, inda jagororin raba abincin sukan je da list su kira. To amma abin mamaki, wani gurin idan aka je sai ka ji mutum ya ce mu ba ma buƙata, mu ba ma buƙata. To sai kuma ka ji wani daga gefe ya ce a'a, ya za ka ce ba ma buƙata? In kai baka buƙata to kai ka ce kai baka buƙata, amma mu kam muna buƙata. To wannan ya nuna cewa akwai ɗabi'u na rashin ladabi da makamantansu, musamman ma a gurin waɗansu matasa. To haka dai aka ci gaba da raba waɗannan abinci daidai gwargwado ga waɗanda ake ganin suna da hali. To al'umma da dama, kasancewa Kaduna ta Arewa cibiya ce wanda yake akwai al'umma da yawa a ciki, kuma sai ya zama ita jagoran ba da wannan tallafi wato na abinci, Hajiya Hafsat Baba, takan samu kiraye-kirayen waya ta kowane ɓangare a jihar Kaduna. To shi ya sa har wa'yansu bayan Allah daga cikin waɗanda suke da buƙata ta musamman, akwai makafi, akwai guragu, akwai wanda ma ya rasa hannayensa, wanda yake shi kanshi ya rasa yanda zai yi, ya nemi ita wannan kwamishiniya da ta taimaka mishi da abin da zai ci. Labari na isanta haka ta tada mota da wakilai ta tura a cikin dare, aka je aka gano gidan wannan bawan Allah kamar yadda mai kallo ke iya gani. Sannan kuma aka miƙa mishi, maimakon a bashi guda ɗaya saboda yana da buƙata ta musamman, ganin idonku aka bashi leda guda biyu, wanda yake matan shi gashi nan har ta buɗe ta ga abin da ke ciki, abin da ya shafi Indomie da kuma ainihin wake da kuma galan ɗin man gyaɗa. Wanda daga bisani abin ya bashi mamaki kuma ya yi godiya, kasancewa duk da ba ƙaramar hukumarsa ba ce, ita Kwamishina Hafsat Baba.
Ta tsallako har ta je ainihin inda yake a hayin Rigasa kuma ta bashi wannan. Ga kaɗan daga cikin irin bayanin da ya yi. A Hafsat Baba.
Hafsat Baba ko?
Yawwa.
To na gode.
Ta ce kaga ita tana raba ma Kaduna na Arewa ne, Kaduna North. To amma kuma kai kana ina ne nan?
Ana Kaduna, ana Igabi ne ma.
Igabi ne nan? Yawwa.
Kwarai.
To amma kuma kaga ta tsallake gurin ta ce a kawo maka saboda halin da kake ciki. Na ga maka ka rasa hannayenka guda biyu, Allah kaɗai dai sai da kake rayuwa da sauransu.
Gaskiya.
To shi ta ce to gashi a kawo maka.
To na gode.
Sannan kuma daga baya insha Allah za ta ga me za ta iya yi. Da kila in hali ya ma ba ta iya dama, za ta iya zuwa da kanta da kanka ta ga abin da za a yi.
To na gode. Gaskiya na gode. Ai shi yasa na ce to bari na neme ka.
To al'umma da dama, akwai ababe da ke faruwa suna amfani da wannan dama domin su yi ma mutane abin da ake ce mishi 419, wato damfara. Akan ce ai mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ce zai ba da kuɗi 25,000 biyar, to amma sai kun ba mu ₦500 ko kuma ₦1,000, ku ba mu BVN ɗinku domin mu sa sunanku a cikin wanda gwamnatin jihar Kaduna za a ba su wannan tallafi. Ganin haka ne muka tambayi Hafsat Baba, shin menene gaskiyan maganan cewa gwamnatin jihar Kaduna za ta ba mutane tallafi amma sai an ba da wayansu 'yan kuɗaɗe? Ga kuma irin bayanan da Hajiya Hafsat Baba ta yi.
To gaskiya na gode da kai wannan tambaya, saboda an turo mini dan wani abu da aka rubuta a social media cewa akwai waɗansu a Badarawa shekaran jiya sun je da littafi suna rubuta cewa mai girma gwamna ya ce su ba da ₦100 100 za a ba su wannan kayan tallafi. To kaga mu kanmu a cikin al'umma, mu kanmu zalunci ya ishe mu. Muna amfani da kowace kafa domin mu zalunci jama'an mu. Mu ya kamata mu tallafa musu. Shi mai girma gwamna ba zai sako ba, ya dai ba da umarni, kuma mu ya kamata mu ci gaba da gabatar da wannan umarni. Amma sai kuma aka samu azzalumai suka je waɗannan mutanen da ba su da ƙarfi da ake son a tallafa ma, wai su ba da ₦100 100. Mu ba mu taɓa cewa a ba da kokobo ba. Wannan kayan tallafi kyauta ne ake badawa, kuma kada wanda ya sake ya ce wai ya ba da BVN ko kuma ya ba da wani account ko kuma ya ba da wani naira 100 ko fiye da haka domin a bashi wannan tallafi. Gwamnatin jihar Kaduna tana ba da wannan tallafi ga wanda duk ya cancanta a bashi ba tare da ko sisin kwabo ba.
To a nan muna fata waɗanda suka ji kuma suka gani to su yi ƙoƙari su sanar da mutane yadda al'amura suke. Wayansu anguwanni da muka je sun shaida mana cewa akan ba su gwangwanin shinkafa biyu da taliya ɗaya da indomi ɗaya, a cewa wannan shine rabon mai girma gwamna. To amma bincike ya nuna a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, ganin idonku, ba haka rabon yake ba. Akan ba mutum taliya ne guda 10, indomi katan ɗaya, galan ɗin man gyaɗa da kuma ainihin shinkafa da kuma semovita da dai sauran abin da ya sawwaka. Muna fata sauran jihohi za su yi koyi da irin abin da jihar Kaduna take yi domin taimaka ma al'ummanta, domin rage mata wannan raɗaɗi da ake ciki na zaman gida sanadiyyar coronavirus ko kuma COVID-19. Salisu Umar daga Salinga TV.